الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu girma, a satin da ya gabata mun yi bayani game da yadda ake tsayuwan sallah idan mutum ɗaya ne. To yau kuma insha Allah muna son mu nuna yadda ake sallah idan ana cikin jama'a, domin idan akwai tsayuwan da ba a yi mutum shi kaɗai, in ya shiga jama'a ba haka zai yi ba. To da haka muke son mu nuna da 'yan makaranta ko ga yadda ake tsayuwan sallah a cikin jama'a. Za mu fara daga tsayuwa, yadda ake daidaita kafa a cikin sallah. Ku zo mu ga yadda za su yi. Da farko kowane mutum zai miƙar da sawayensa ne, zai ɗabi faɗin guri daidai kaurin jikinsa. Kun gani ya yi gashi sun tsaya. Wannan shine tsayuwan sallah. Kuma haɗa ƙafa ake, ba matsewa ba. Waɗansu in ka haɗa sahu da su sai su dinka matsewa. Ba matsewa ake ba, haɗawa ake yi. Ana haɗa ƙafa ne, ba ana matsewa ba. Saboda haka sai a kiyaye da wannan haɗa ƙafa, ba matsewa ba. Ba a tsayuwar sallah ƙafa a buɗe ko ƙafa a lanƙwashe. Wasu sai ka ga sun tsaya sun karkata wannan ƙafa, yana sukan makocinsa da ɗan yatsa. Wannan musulunci bai da wannan ba. Wani kuma za ka ga ya buɗe ƙafa da yawa, kaga ya fi kaurin jikinsa. To dole ne ya tsaya daidai kaurin jikinsa. To wannan kenan. To sai wajen abin da ya shafi ɗora hannu. Idan mutum ya tsaye shi kaɗai yana sallah shi kaɗai, wancan sati mun siffanta cewa mutum zai iya wada'u, amma idan yana cikin sahu sai dai ya yi ƙabdu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, walinu bi aidi ihwanikum, wato ku tausasa hannayenku saboda 'yan uwanku. Shi sa mutum zai kwantar da hannunsa na dama ya ɗaga hannunsa na dama, domin saboda ɗan uwansa da kenan hannunsa ya kwanta a kan nashi, wanda yake dama hannunsa ya shiga ƙarƙashin nasa, kamar yadda za ku gani gashi. Kun gani ya kwantar da wannan, wannan ya ɗora sama, ya kwantar da wannan, wannan ya ɗora sama, ya kwantar da wannan, wannan ya ɗora sama, ya kwantar ka kwantar bai, ya kwantar da hannunsa, wannan ya ɗora sama, ya kwantar, wannan ya ɗora sama. Baka to kun ga karkace. To kun ga wannan shine tsayuwar sallah. Ba dama ka yi wada'u, sai dai ka yi ƙabdu. To wannan shine. To haka idan suka yi ruku'u, to idan suka yi ruku'u ana son kowa gadon bayansa ya miƙe. To ku ɗago daga ruku'i. Don an ɗago daga ruku'i ana iya mai da hannu kamar da, wasu kuma suna sakin hannu, duk wanda mutum ya yi daidai. Ka gani ba gaba ɗinku ba. Waɗansu in mutum ya saki hannunsa bayan taso daga ruku'i ya ba matsala, in ya mai da hannunsa ba matsala. To wannan kenan. To sai zaman tahiya. Ku yi zaman tahiya. To zaman tahiya, juyo nan, a ku juya haka. Idan mutum zaman tahiya Na raka'a biyu zai zauna kan kafansa ne kamar da kuke gani. Kun gani, kowa ya zauna kan kafan shi. Idan zai zama na ƙarshe, zai zauna a kan cinyarsa ne. Ku zauna mu gani. To kun gani, haka ya kamata a ce an zauna. To amma zame wannan, amma a sakamakon hakan za a takura, sai shari'a ta yadda a yi zama irin zaman raka'a biyu. Ku yi mu gani. To kun ga haka, ba wanda zai zauna jingina jikin ɗan uwansa. To wannan shi ne bambancin, ku juyo, su ne bambanci tsakanin tsayuwar sallah na mutum ɗaya da kuma na jama'a da yawa. To da wannan muna fatan 'yan wasu ɗauki tsari da darasi daga abin da waɗannan yara suka yi. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon kwatanta sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.